Gaskiya na gode sosai da karramawa da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Ai za su yi nisa.
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki yi tukun.
Mommy.
Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa abban Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mu shahira kenan. Ko? Gaskiya na yarda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Ya ga ci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta ne. Amma wani abin tambaya shi. Amma kina ganin za ta amince?
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Ƙawata, ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu. Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata ba wanda na sani, shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun je ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so ne?
Mafita guda ɗaya ce, kuma ya zama dole ki bi shi. Shi ne ki bar ma Allah komai. Don shi ne zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shi ne alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa in Allah ya yarda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bayar shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu je kira ka ne.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu tafi tare ki raka ni.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika za ki iya wahala, sai ki je ki ta yi.
Ha? Zahra.
Na'am.
Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce, antin ka ne ta kira ni ta ce in zo za ta yi magana da ni.
Ok. Da yake anti ce kin ɗaga wayarta, ni ne ta kiran ki kika ki ɗaga ko?
A'a, ba haka ba ne, dan Allah kai haƙuri, shirye-shiryen bikin mu ne yawa, shi yasa ban samu na ɗaga wayanka ba, amma kai haƙuri.
Shikenan. Ba damuwa. Bari in kira miki ita.
Ashe kin zo.
Wallahi.
To, sannu da zuwa. Yawwa.
Na yi.
Ina gajiya? Sannu da zuwa. Yawwa. Mahmud.
Ma?
Kaɗan ba mu waje za mu yi magana ko? Zara, akwai maganan da muka tattauna da kawunki nake so na faɗa miki.
Eh, ina son ji, anti.
Ai kuma baki dariya ba. Zara, mun haɗa hannayenmu guda biyu.
Na'am anti.
Muna roƙon wata alfarma a gare ki da ki taimaka mana. Mun daɗe muna so Muhammad ya yi aure, amma duk yarinyar da muka nuna masa sai ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ganin cewa naku ya zo ɗaya, sai na yi tunanin watakila za mu dace. Zara, ina roƙonki da ki auri Mahmud.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Gaskiya ki yi haƙuri.
Zara. Zara.
Mama, wani abu ne ya faru? Wani abu kika gaya mata? Sai kika ce mata ina son ta ko? Ba haka ba ne mama. Ba na son ta. Kuma ni ban taɓa son ta ba. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Bai dace ki gaya mata ba. Saboda gashi yanzu ta fita ran ta ɓaci, tana kuka. Na san mama ta ɓata miki. Ba ta nemi shawara ta ba ne. Da ba za ta gaya miki. Saboda ni ma a zuciyata akwai wacce nake so. Akwai wacce ta daɗe a cikin zuciyata. Kawai ban san inda zan ganta ba.
Kaga kenan matsalar mu ɗaya. Ni ma ina da wanda nake so, amma ban san inda zan gan shi ba.
Matsalar mu iri ɗaya. Shikenan. Allah ya haɗa mu da masoyi.
To, amin summa amin. Amma don Allah, ka ba anti haƙuri.
Sannan kuma ka tabbatar ka kawo ta wajen bikin.
Baki da matsala. Sai dai ban da tabbas akan zuwa bikin. Saboda kin san likita ce, zai iya yiwa tana da wani serious mara lafiya da yake buƙatar taimako, amma in dai normal na miki alƙawarin zan zo da ita.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka.